تقويم، وفضله على كثير ممن خلق تفضيلا، وهب له العقل الذي امتاز به عن البهائم والدواب ليعرف به ربه ويدرك به مصالحه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. وبعد، Dukkan godiya ta tabbata ga Allah wanda ya halicci kowa da komi, shi ke tafiyar da komi. Khutba ya ce mu gode mishi, shi ne ya halicce ka kana ɗan adam, kana mutum, ya baka hankali wanda zai bambanta ka da dabbobi da jakuna. Ya ce, a malam, menene dabbobi, menene jakuna? Haka ake faɗi. Wanda ya bambanta ka da dabbobi da jakuna. Saboda mene? Saboda ka san Ubangijinka sani mai kyau, sannan kuma ka bautawa Ubangijinka bauta mai kyau, sannan kuma ya baka hankali da za ka bambanta wannan mai kyau ne, wannan mummuna, sannan kuma ya dasa maka zuciya. To hudban mu dama ciwurukan zuciya, ban ga muku ba, shine sunan taken hudban, ciwurukan zuciya. Ba ciwon zuciya da zai murɗe ka ka tafi lahira ba, ba shi ba ne. Wayannan ciwuruka ba su da kyau, kana da su tuli, amma baka sani ba, ka gafala, kana ganin kamar lafiya lau. In ba mai murɗe ka ba ya kama ka, baka san wai kana ciwon zuciya ba. Wani yana nan zuciyar shi cike tam da ciwo, ciwon ma ya mulmule shi, ya mai da shi baki. Zuciya malam ta ya fi wannan fitilan haske, ya fi malam haske zuciyanka. Duk ɗan adam in dai ka zama musulmi, kana karɓar musulunci, inda ma zuciyan gashi na hakan nan, to kana karɓar musulunci, zuciyanka sai ya zama haka far shal malam. Ballantana kai da aka haife ka cikin musulunci, babanka musulmi, kakanka musulmi, kakan babanka musulmi, ko abu ya duka musulmi, kafin a samu wanda ba musulmi a ɓangaren ka ba da wahala. Amma ka gafala, zuciyanka bai tafi da wannan hasken ba, to mutum ya yi asara. In kai zunubi ɗaya sai zuwa ɗiga baƙin ɗigo, shine aka kiran shi rana ɗin nan, bar rana, mummuna tsatsa ne sunan shi tsatsa, ƙarfe ma cinye shi ke, ballantana zuciya, cinye ƙarfe yake. Saboda haka, hudbanmu yana jawo hankalinmu, ya ce to ka sani fa Allah ne ya halitta ka, ya miƙar da kai. Babu duk duniya ba halitta mai kyau irin na ɗan adam, babu. Gashi ɗan wani sungulun, amma sai ya je kama giwa ya tikar ƙasa, a yanka. Damisa, an ce zaki shine shugaban dawa, amma mutum sai ya je jujjuya zakin. Ka gani? Allah ne, saboda mene? Allah ne ya baka ƙwaƙwalwa. To saboda haka ka yi amfani da kwakwalwan nan, ka yi ilimi, ka yi ilimin da za ka bauta wa Allah, ka haskaka zuciyanka, ka haskaka zuciyanka. Yawancin waɗannan abubuwa da kuke gani ke kaiwa da dawowa a cikin duniyan nan, zukata ne sun lalace, zukata sun kamu da ciwo malam. Duk matattu da ciwo, duka zukatan masu ciwo ne. Wani an mulmule, wani ɗan kaɗan ya rage hasken, wani kam duhu ma dirim. To in an mulmule shi da duhu, wallahi ko ka uni kana wa'azi, ka kwana kana wa'azi, yana kallon ka zero. Ba zai zo ba, ta ina zai biya shiga to? An mulmule shi da duhu, ina zai biya shiga?
Ta ina zai wa'azin zai shiga? Babu, ba hanya. Sai da ƙofa, da ba ƙofofi mun isa mu shiga masallacin nan? Eh, ba mu isa ba. Ba ƙofa, ba windo a ce mu shiga ba, haka zai yiwu? Ba zai yiwu ba. To ka bar zuciyanka ya mulmulu da zunubi, ya zama baƙi ƙirin. A ba ko a shekara ana wa'azi babu. Wayannan yankin na ba su wane ne suna kiran kansu musulmai? Ƴaƴan musulmai ne fa, jikokin musulmai ne. Wani ɗan uwana soja yana aka kai shi Sambisa, wallahi in ka ga littattafan da ya dawo da su, littattafan kutub qayyim, kutub qayyim ahlus sunna, duka yawancin littattafan wallahi na Ibn Taymiyyah ne da Abdul Wahhab. Littattafan su kenan, Ibn Taymiyyah da Abdul Wahhab. Kaji da Allah, wallahi haka ya dawo da su tuli. Yace ku littattafai, ya ce kaga malam ibn na muka kwaso daga wurin yan Boko Haram, littattafai lafiyayyu. To amma zukatan fa, zuciya ba haske ko uku ko ɗan ƙanƙani babu, ballantana wa'azi ya shiga. To saboda haka jama'an musulmi, mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari kan mu yadda mu yi mu tsarkake zukatanmu. Me ke sa zuciya kuma ya haskaka? Ila da nan rabi baƙi rabi fari. To in kana so sannu ya ƙare gaba ɗaya, ana share shi ne da aikata alkhairi. Ka rinka ta aikata alkhairi, magana mai daɗi, aiki mai kyau, sadaka, taimako. Lafiya ma yanzu nan aka ce fi sarra'i wa darra'i. Yanzu ana cikin sarra, ana wahala. Wanda ya ba da taimako a cikin wahala ba ƙaramin lada gare shi ba. In da za a baka, in ka ba a baka 1,000, to yanzu za a baka 5,000 ne. Ka gani? To amma ina an makale, kai ma kan makale, amma kana son zuciyarka ya haske, wallahi ƙarya ne. Shi ne ake wa'azi da yawa, ku ga mutum baya jin wa'azi. To tuli zukatan sun riga sun baza baƙi ƙarin. Na ɗarin rata ciwurukan, dalilan da yake kawo ciwurukan zuciya suna da yawa, amma na kawo huɗu kadai. Na ɗaya, yawan aikata sabo. Yawan aikata sabo shi ke sa zuciya ya zama ruɓaɓɓen zuciya, guba-guban zuciya, ba komi. Yawan aikata sabo, ko mai ƙanƙantar sabo ka guje shi. An ce Allah ya hana ka hannu, Annabi ya hana ka hannu. Karkai sai a zuciyarka na so, ai yau ne kawai. Wai wanda yake faɗi yau ne kawai ma wani yake gama ne ce da sauran ɗan imani a zuciyarsa, akwai imani. Eh, wanda ke yau ne kawai. Sai na biyu, sauraron abin da bai dace a saurara ba, kiɗe-kiɗe, kalle-kallen batsa, wane ne. Kullum muna faɗi, a ɗaura aure a masallaci, a je a taru kan titi ana rawa, maza kuma su kewaye mata suna kallo. Kuna tsammani me suke samu a wajen? Eh, lada ne suke samu a wajen? Zunuban da suke samu a wurin, wallahi na ka kai. In ka ji kiɗa ta nan layin, sai ka ƙirga layin ɗaya, biyu, uku, sannan ka kama hanya ka tafi gidanka. Sai ka ba su gab na layi uku. Da za ka gani zunuban da ake zuba musu, wallahi da za ka gani sai ka ba da gab na layi uku. To amma ina mutum ya fita masallaci saboda son zuciya. To shi yasa an ce ciwon zuciya wallahi shi ke dawwamar da mutane fa a jahannama. Allah shi kiyaye. Sai na uku, kalle-kallen haram. Ga yana ya yawa a wayoyi, a wane ne, ga yana intanet ne, a'a, WhatsApp ne, a'a, wane ne, Google ne, ga sunan sunaye kala-kala, ni ban san su ba ma, tunda ni ba da katuwar waya ma ballantana. Waya na ɗan mutsul, na'am, na'am ne, kai zo, zo, shi kenan waya na ba, na'am, na'am. In aika shi kenan kaza kaza na, shi kenan, amma hoto babu. Ballantana ya gani wani mutum. To, yana da amfani, amma in ka lura sharrin shi ya fi amfanin shi yawa. Sai na huɗu, yawan karanta littattafan banza, littattafan wofi, jaridu, magazine, su duka da irin wayannan. Ga mata yanzu suna nan kullum tana Saurare rediyo, wai ana karanta littafi, aikin banza, ta bar komi. To suna nan da yawa. To irin wannan duk asara ne masu sa ciwon zuciya, da zuciyan fari ya zama baki kar. Wannan tabbas la shakka wala raiba, a ce wallahi mutum yana sauraron wa'annan abubuwa, ya ce wai zuciyar shi ya rage da haske, a yayi ƙarya. Kuma ran da duhu ya mulmule zuciyar nan fa, wallahi sai kai da gaske, sai kai da gaske. Don ko kana ga mishi bai jin ka ba, ya ji ka ba, ya zama mene? Condemn. Ya zama mene? Condemn. Me batir condemn? Allah shi kiyaye, Allah shi kiyaye. اللهم اعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك وأعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك يا رب العالمين. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا رب العالمين. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.